Shugaban na Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim ne ya yi kiran, har ma ya ƙara da cewa dogaro da ƙananan sana'o'in hannu wata babbar hanya ce. Shugaban na Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim ne ya yi kiran, har ma ya ƙara da cewa dogaro da ƙananan sana'o'i wata babbar hanya ce ga rayuwar matasa, musamman a wannan lokaci. Malam Abubakar ya ce hirko da ƙaramar sana'a ka iya canza rayuwar mutum ba tare da ya jira aikin gwamnati ba bayan ya kammala karatunsa. Sannan ya bayyana cewa zai tsaya tsayin daka domin ganin Matashiya TV ta baiwa ƙungiyar tasu gudunmawa a dukkan lokacin da suka buƙata.
Ba lallai sai a waje ba, a cikin ɗalibai za ku iya samun wani ya iya wata sana'ar. Ku ce to wane a cikin mu kake, za mu zo mu ɗauki mutane kaza. Ko funding ne, ku tattara kuɗi a jikinku. Idan kuka yi, ku ce to wane zo siyo kayan aiki in abin na buƙatar kayan aikin da za a koya ne. Mu samu rana da lokaci, ku nemi makaranta za ta ba ku dama da waje da za ku yi, ku ɗora. Wane zo koya wa ɗalibai abu kaza. Kai za ka ƙaru da wannan, sai ka ga kafin ka bar makaranta mutum yana da aikin yi. Wani daga nan ka riga ka taimake shi, baya buƙatar wai in ya gama karatu wai ya riƙe kwali ya ce wai shine makamin neman aikinsa.
Ƙungiyar ɗaliban kwalejin fasaha da ke Najeriya ne suka ziyarci Matashiya TV a yau domin haɗa kai don kyautata rayuwar ɗalibai, musamman matasa, ƙarƙashin ofishin daraktan tafiye-tafiye da musaya na ƙungiyar. Ziyarar da suka kawo sun buƙaci haɗin kai da kuma gudunmawar Matashiya TV domin tallafawa ɗalibai ta ɓangare daban-daban. A nasa jawabin, daraktan tafiye-tafiye da musaya na gamayyar ƙungiyar ta ƙasa, Ismail Musa Ilyasu ne ya bayyana cewa za su haɗa gwiwa da Matashiya TV domin ba su gudunmawa a dukkan sha'anin ƙungiyar.
Ta taɓa gani a tallan kun cewa kuna yin ɗaukan promoting matasa wurin sana'o'i. So alhamdulillah, daga cikin ajandar da take a cikin ofis ɗin nan, kafin mu sauka da ofis, muna san za mu samar da wani abu da matasa su dogara da kansu insha Allah. To maybe tare da ku za mu yi program ɗin. So dama muna neman partners ne wanda za mu yi wannan program ɗin tare. Insha Allah za mu yi ƙoƙari idan mun abubuwa sun tafi a ofis, za mu yi abubuwan da Allah da za a amfana ɗalibai, tunda ba ɗalibai muka ce ɗalibai, muna nufin ɗalibai ne na ƙasa baki ɗaya, tunda ba iya Kano ƙungiyar ta tsaya ba. Duk Najeriya ne. Maybe in ma iya 'yan Kano ne suka samu, to alhamdulillah dai alal aƙalla dai an yi wani abu da mutane za su amfana insha Allah. Za mu duba mu ga daga cikin abubuwan da kuke yi ɗin wanne za mu iya yi synergy da ku mu yi insha Allah. Ɗalibai su amfana.
Ismail ya ce ƙungiyar na buƙatar tallafi domin samarwa da 'ya'yan ƙungiyar kyakkyawar makoma a lokacin karatunsu har ma da bayan sun kammala. Ƙungiyar ta kawo ziyara ne a yau, sannan suka yi fatan alkhairi da godiya bisa yadda aka tarbe su. Khadija Ahmad Tahir, Matashiya TV.